Ba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni da sunan tabaraka Allah kaliki.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah amin.
Wassalatu wassalamu ala Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni da hakukuwa da ma abincin da muke ci yau da kullum, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani, ya magance mana cuta da ke cikin gangar jiki, rashin lafiya da ke cikin ƙwaƙwalwa, rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu ko sihiri ko sammu ko farfadiya ko taɓin hankali ko mutuwar ɓarin jiki shine shan inna, ko kuma karkacewan baki shine maliholiya, ko kuma ƙeƙashewan jiki shine a sakita jikinka ya bushe ya ƙeƙashe baya sarrafuwa, gadon bayanka ya riƙe, ko ina ya riƙe, jijiya ta riƙe, jiki baya sarrafuwa. Yan uwa, wannan shine a sakita da kuma a shalal, mutuwar ɓarin jiki. Duka wannan mukan ba da magani a samu lafiya insha Allah ta'ala. Har ila yau muna ba da magani ga 'yan uwa 'yan mata da samun aure ya gagare su, zaurawa da samun aure ya gagare su, uwar gida da ba kya samun haihuwa, amarya da ba kya samun haihuwa, watakila a sanadiyar shafan aljanu, aljani ya taɓa ki, ya shiga jikinki, yana mu'amala da ke a cikin mafarki, ya saka miki yawan ciwon kai, ya saka miki yawan ciwon mara, ya saka miki yawan faduwan gaba, ya saka miki yawan mafarke-mafarke, ya saka miki wato ainihin gudun mazaje. Don haka ba za ki iya yin aure ba. Idan wancan mai neman aure ya zo, ko da an sa rana sai ya ƙi dawowa. Shi ma wancan idan ya zo, idan an ce ka fito kai magana aure, sai ya ƙi dawowa. Shi ma wancan manemin idan ya zo, ko da ana yin zance taryan taryan, ba za a ƙara ganin shi ba. Sai ga yawan ciwon kai, sai yawan faduwan gaba, sai yawan ciwon mara, sai yawan damuwa. Yar uwa, ki zo ki same mu. Hajiya, ki zo ki same mu, mu taimaka miki a raba ki da wannan shaɗanun aljanu. Idan aljanu ne, idan sihiri ne ma, a warware shi, ki samu lafiya, ki dawo hayyacinki, amma ki auren ki insha Allah ta'ala. Haka ma yar uwa uwar gida da baki samun haihuwa, ko amaryar da baki samun haihuwa, ko rashin jituwa tsakanin miji da mata, ko lalacewa kasuwanci a gun ɗan kasuwa, ko kuma ta'adil muhaddarat, shan kayan maye a gurin matasa, al muhaddarat bisa ta ashkaliha, kayan mayen nan ko koma wani iri ne, mukan ba da agaji, mukan ba da gudunmawa, mukan ba da taimako a dakatar a daina yi, amma fitar da guba ta baya, guba da aka riga aka sha a baya, ya zama an fitar da ita. Yan uwa, wannan baiwa ce rabbaniya, hikima ce ilahiyya.
Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne Rabbana.
Wannan shine aikace-aikacen da muke gudanarwa a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kuma har ila yau muna ba da magani akan al'amradul qasiya, cuta mai wuyan sha'ani, wal amradul muzmina, da cuta mai ɗaukar dogon lokaci ba a warke ba, wal amradul khatira, da ma cuta mai hatsarin gaske. Daga ciki kuwa har da cutukan nan na zamani wanda ake cewa ba a warkewa. Mu kan muna ba da magani a warke, kuma mun bayar ba adadi an warke din, an warke bila adadin, an samu lafiya. Yan uwa, bayan Allah kai kuma ta wannan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, babban ofishinmu dai a cikin garin Kano yake, a nan cikin garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, kusa da masallacin Juma'a, wanda ni kaina ana ake samu na. Idan kana buƙatar gani na, ka shigo cikin garin Kano, unguwar Ɗorayi ƙarama, Ɗorayi ƙarshen waya, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kace ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center? Bayan Allah, sai kuma cikin garin Katsina, muna nan kofan ƙaura akan titin shararren pipe, daura da farin masallaci a garin Katsina. Sai kuma garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin General wanda yake kan titin Shuwarin a nan unguwar Fagoji kan titi. Ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center? Yan uwa da ke jihar Gombe, ku same mu a nan cikin garin Gombe akan titin bypass, titin bypass kusa da Emoda Petroleum, gidan mai na Emoda, kuma kusa da Dubai Quarters, Dubai Quarters wanda ke kusa da dab da gidan mai na Emoda a nan kan titin bypass. Akwai Alhaji Isa Suleiman Mai Magani Plaza. A nan za a samu jami'an cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, yan uwa. Sai garin Abuja, a nan muna nan kan titin airport, wato Airport Road, akwai Lube Bega, Lube Bega a kusa da gidan Sarkin Gwari, kuma bayan LEA Primary School a nan garin Abuja kenan. To bayan Allah da ke ƙasar Nijar, ku same mu a nan cikin garin Niamey, Niamey, unguwar Zabarkan a cikin tsohuwar sinima, Zabarkan a cikin tsohuwar sinima, da kuma tsohuwar Kesiyantala, tsohuwar Kesiyantala daidai a cikin garin Yamai kenan. To bayan Allah da ke Abidjan a Ivory Coast kenan, Abidjan a Ivory Coast, za a sami mu a nan Abobo, gidan Sayyid Muhyiddin Sisi, Sayyid Muhyiddin Sisi a Abobo, babban masallaci wanda ba a ƙare ba, babban masallaci wanda yake ba a gama aikinsa ba, a nan Abobo, gidan Sayyid Muhyiddin Sisi a Ivory Coast kenan. To bayan Allah da ke ƙasar Nijar har ila yau, muna ƙara gaya muku a nan cikin garin Agadas, Agadas akwai wakilanmu suna nan a cikin garin Agadas, unguwar Sabon Gari, unguwar Sabon Gari, bayan fada Katkat, bayan fada Katkat, kusa da masallacin Sheikh Muhammadu, Sheikh Muhammadu a nan Agadas kenan. Wannan kuma albishir ne ga mutanen Agadas. To alhamdulillah, yan uwa mutanen Kainji da ke nan New Bussa a Kainji da ke jihar Niger, na gaya muku cewa za mu kawo muku ziyara insha Allah ta'ala. Ni a karan kai da zan shigo ziyara a nan Kainji, a nan Nigusa, tun daga ranar 1 ga watan 12, wato 1 ga watan Disamba kenan, shine ranar Alhamis, 1 ga watan Disamba, ran Alhamis, ni a karan kana zan kawo ziyara a nan Nigusa, da ni da likitanmu na ido da ɗaukacin harkar likitocin ido. Da haka muna gayyatar makafi, yanan ido, hakiyan ido, ƙaiƙayin ido, guragu, yan uwa yan mata da samun aure gagara, zaurawa da samun aure gagara, da sauran cuka masu wuyan sha'ani duka, ku shigo cikin garin Nigusa a nan Ɗan Toro Park, Ɗan Toro Park akan hanyar Makwa, wato Mokwa Road. A nan gaban masallacin Idi akwai sabon gareji, a nan ne za a same mu tun daga 1 ga watan 12, shine 1 ga watan Disamba, za mu shigo garin wato ainihin New Bussa a nan Kainji, kuma za mu yi mako 2 muna gana da mutane. To amma mutanen Maraɗi fa, mutanen Maraɗi ku sani mun riga mun shigo cikin garin Maraɗi, muna nan yanzu haka a cikin garin Maraɗi. Da haka ina mutanen Nijar da maƙotan Nijar da mutane da ke kewayen Maraɗi, mun riga mun shigo cikin garin Maraɗi. Ina za a same mu? Muna nan gidan ɗan Jiratawa, gidan ɗan Jiratawa, shagon yana kallon masu wankin motoci. Shagon da za a same mu yana kallon masu wankin motoci, shago mai namba 8. Yanzu haka mun riga mun shigo, muna nan cikin garin Maraɗi tun daga ranar Juma'a 25 ga watan 11 muna nan muna gana da mutane insha Allah ta'ala. Saboda haka fatanmu shine makafi su zo, guragu su zo, masu hakiyan ido su zo, ƙaiƙayin ido a zo, 'yan mata da samun aure gagara a zo, zaurawa da samun aure gagara ku zo.
Magidanta da ba ku da ƙarfin gamsar da iyalanku, ku zo. Matasa masu fama da shaye-shayen kayan maye, ku zo. 'Yan kasuwa da kasuwancin ku lalace, ku zo. Kai da sihiri ya kama ka, ka zo. Ke da sammu ya kama ki, ki zo. Ke da samun aure ga gare ki, ki zo. 'Yan uwa masu fama da cuka na mutuwan jiki, shan inna, ku zo. Da sauran dukkanin amradul isabatul ruhiyya, cuta mai alaƙar shafan aljanu. Muna nan a cikin garin Maradi, kuma za mu yi kamar kwanaki 10 a cikin garin Maradi kafin mu tashi zuwa Kainji insha Allah ta'ala. Bayan Allah, fata mu shine ku zo mu taimake kuma agaza muku da izinin Allah ta'ala.
Dan Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne.
To yan uwa, alhamdulillah, wannan sanarwa ce ga mutanen Kainji cewa za mu shigo muku ranar 1 ga watan 12, don kada mutane su ruɗe. Mutanen Kainji ni gusa, za mu shigo muku ziyara, ni a karan kaina zan zo, amma ranar 1 ga watan 12, ran Alhamis 1 ga watan Disamba za mu shigo, ni da likitan ido. Da haka muna gayyatar kowa da kowa a nan Ɗan Toro Park, gaban masallacin Idi, gaban masallacin Idi, a nan Ɗan Toro Park akan hanyar Makwa, akwai sabon gareji, to a nan za a sami mu insha Allah ta'ala. Sannan mutanen garin Maradi, ina tabbatar muku cewa mun riga mun shigo. Ni a karan kaina na shigo cikin garin Maradi tare da likitocinmu na ido, duka muna nan mun fara gana da mutane. Saboda haka muna gayyatan kowa da kowa a shigo cikin garin Maradi da ke nan ƙasar Nijar, gidan ɗan Jiratawa, kuma shagon yana kallon masu wankin motoci, shago mai namba 8. To bayan Allah, bincikenmu da nazarinmu duka a cikin Alkur'ani da hadisi ne. Kar ku manta, Allah ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar daga Alkur'ani abin da ke waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba ko bai sani ba. Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa idza rumta shurba shayi fasharibu hadara wa na'imhu bin ana sukar fa qallila. Bawan Allah, idan kana buƙatan ka sha shayi, fasharibu adara, ka sha koren shayi shine green tea, amma ka gauraya shi da ganyen nana'a, sukari ya zama dan kankani, in ji maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Bayan Allah, lokaci ba zai ban dama in ci gaba ba, zan dakata ana ala dole, amma dai ku same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center a cikin garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, kusa da masallacin Juma'a, wanda ni kaina ana ke samu na. Mutanen garin Maradi da ke Nijar, muna tabbatar muku cewa mun riga mun shigo, muna cikin garin Maradi yanzu haka, ni a karan kaina da likitan mu na ido da sauran likitoci mun riga mun shigo a nan gidan ɗan Jiratawa, shago mai lamba 8, wanda yake kallon masu wankin motoci. Yan uwa, ana iya kiran lambar waya kamar haka: akwai 08035596017 da kuma 08023633128, sai 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano. Ni ne sarkin malamai, ni ne garkuwan matasan Najeriya baki ɗaya, kuma ni ne jakadan matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dan Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Ni ina yin salati na gun shugaba, wanda duk halitta ban ji kamar sa ba.
Allah amin. Allah.